Alaga ta malam sun shirya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تفضل.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا.
To, bismillahir rahmanir rahim. Yau Allah ya kawo mu Asabar shekara, oh, yau Lahadi ko? Yau Lahadi 18 ko? Yau Lahadi 18 ga watan Ramadan shekara 1444 bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ranar da ke daidai da 9 ga watan April shekara 2023 shekara ta miladiya. To, muna aya ta 5 a surat Isra'il, an suratul Isra ko bani Isra'il. Yau Allah ke gaya muna ko a wancan karon a tushewa ne. A wancan karon Allah ya gaya muna wa qadaina ila bani Isra'ila fil kitabi la tufsidunna fil ardi marratayn wala ta'lunna 'uluwan kabira. Cewa bani Isra'il za su yi fasadi a cikin ƙasa sau biyu. A lokacin fasadin nan ko za su samu ɗaukaka da za su yi ɗagawa, za su yi ɓarna cikin ƙasa da ɗagawa sau biyu za su yi. Sai Allah ke gaya mana yau, fa'iza ja'a wa'du ulahuma, in lokacin wa'adin ɗaya daga cikin biyun nan ya zo, yani ula marratai alfasad, ɗaya daga cikin biyu na lokacin fasadin nan guda biyu da aka ce in na farkon ya zo, ba'athna alaikum ibadan lana uli ba'sin shadid. Bayan sun yi ɗagawa sun yi fasadi a cikin ƙasa domin wani ɗaukaka da suka samu, Allah zai aiko da wa'yansu bayi ibadan, wa'yansu bayi lana uli ba'sin shadid, wanda suke suna da ƙarfi mai tsanani, yani ashabu quwwa, masu ƙarfi, ma'abotan ƙarfi, fil harb, sun iya yaƙi, wal batash. Fajasu taraddadu li talabikum khilal ad-diyar, wa'annan fajasu za su yinka shawagi cikin gidajenku, tsakanin gidajenku, wato za su yi barna, za su kakkashe ku, su ɓannata wurinku, kuma za su halaka haikal Suleiman, wato ainihin Masjid al-Aqsa, wasat diyarikum, tsakanin gidajenku, liyaqtulukum wa liyasbukum, domin su kashe ku kuma domin su mai da ku bayi. Wa kana wa'adan maf'ula, kuma ya kasance wannan wa'adi maf'ulan, wato abu ne wanda yake aikace, Allah ya riga yanke hukunci kan. Wa qad afsadu al-ula. To sai mala ya ce lalle ko sun yi wannan fasadi bi qatli Ash'iya, da kashe wani annabi Ash'iya aw Armiya ko Armiya. Fa ba'atha Allahu alaihim Jalut, sai Allah ya aiko musu Jalut, amma ba Jalut na Musa ba wancan. Wa junudahu, da rundunar shi, fa qataluhum wa sabu auladahum, suka kashe su kuma suka bautar da 'ya'yansu. Wa kharrabu Baitul Maqdis, kuma suka lalata Baitul Maqdis. A nan shi ma duka dai abubuwa ne tawabi ne na Jalalain. Malam kuma ya rubuta wannan littafi ya ɗora shi kan Jalalain domin ya cire abin da yake kira al-Isra'iliyat.
Wato kissoshi na Bani Isra'il da kuma abubuwan da yake an yi su ne don kawai a yi dariya a cikin tafsiri, alhali littafi ne wanda ya kamata a kula da shi. Abin da yake faruwa shine Allah ya ce Bani Isra'il za su yi fasadi a cikin ƙasa sau biyu. In na farkon ya zo, in na farkon ya zo, fa'iza ja'a wa'du ulahuma, in na farkon ya zo, Allah ya ce zai aiko da bayin shi masu ƙarfi wanda za su shiga gidajen nasu da Baitul Maqdis, su yi kace-kace da su, su kore su, su kakkashe wanda za su kashe, su ɗauki kuma wanda za su ɗauka bawa. Sannan wa qulna ko thumma radadna.
ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا.
To bayan wannan da za su zo su lalata abin da kuka yi, thumma radadna lakumul karra, sai kuma wani bugu mu kuma sai mu mayar muku, ya zama ku ne kuke da daula wal ghalaba, ko za ku ƙwace abubuwan da suka lalata alaihim akan wayannan bayan da suka kawo muku hari. Wato ba da mi'at sanin bi qatl Jalut, bayan shekara 100 da kashe Jalut, sai Allah ya mayar da Bani Isra'il suka koma wurin suka gina Baitul Maqdis. Wa amdadnakum bi amwalin, kuma muka miƙa muku wato dukiya, wa banin da 'ya'ya, wa ja'alnakum akthara nafira, muka maida ku mafi yawan wato ashira, 'yan uwa da dangi, da kuma nafir, sojoji ma. Wa qulna lakum, sai muka ce muku, in ahsantum.
إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة، وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا.
To Allah ya ce in ahsantum bi ta'a, amma kuma da kuka dawo yanzu aka ba ku mulki akthara nafiran, kuka fi kowa yawa. In ahsantum, in kuka yi ta'a, kuka kyautata, kuka inganta bi ta'a da da'a, ahsantum li anfusikum, to kun kyautata wa ne ga kawunanku, lianna thawabuha la, domin ku ne za ku samu wannan ladan. Wa in asa'atum, amma kuma in kuka bata bil fasadi, da fasadi, ko koma kaman gidan jiya, falaha ay isa'atukum, kuma akan ku ne, akan rayukan ku ne wannan cutarwa da kuka yi da sabawa. Fa idza wa'du al marrat al akhirah, in to wannan wa'adi na biyun ya zo, na ƙarshe kenan, ba'athnahum, zan sake aiko su, liya su wujuhakum, domin ko su muna na fuskokinku, liyahzinukum, sa ku cikin bakin ciki, bil qatli, da kisa da kashi, aw sabi, ko kama ku bayi, huznan, wato kuna masu bakin ciki, yuzhiru fi wujuhikum, wanda zai bayyana a fuskokinku. Wal yadkhulul masjida, kuma su shiga Baitul Maqdis, wal yukharribu, sake lalata shi, kama dakhaluhu, kamar inda suka shigo shi, yukharribuhu awwala marratin, wannan farko da suka shiga suka lalata shi, ay al marratul ula. Walitabbiru, kuma su lalata ma alau, abin da kuka yi galabu alaihi, abin da kuka yi sama akan shi, tadbiran, wato suna masu ihlakan, suna masu lalata duk abin da kuka yi na mulkin ku, na gine-ginen ku, na duk abubuwa da kuka yi. To wa qad afsadu thaniyan, kuma lalle sun yi wannan barna na biyu, bil ma'asi, da sabo da suka yi. Fa sallallahu alaihim malikur Rum, sai Allah ku ya dora sarkin Rom akan su, Kaisar. Fa ghazahum, ya kai musu hari, fil barri wal bahr, ta hanyar tsibiri da kuma hanyar teku. Fasabahum, ya kama daga cikin su bayi, wa qatalahum, ya kashe wanda zai kashe, wa akhadha amwalahum, ya riƙe dukiyarsu, wa nisa'ahum, wa jami'i ma fil Baitul Maqdis, da kuma abin da ke cikin Baitul Maqdis. To asa.
عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا.
To asa rabbukum an yarhamakum, ana fa tsammanin zaton ubangijin ku zai muku rahma ba'da al-marrati ath-thaniya in tubtum, bayan wannan karo na biyu da za a zo a lallata duk abin da kuka yi, in kun tuba Allah zai muku rahma. Wa in udtum, kuma in kuka dawo ila al-fasadi, zuwa ga fasad, udna, mu ma za mu sake zuwa ila al-uquba, na uqubaku. Wa qad aadu bi qatl Yahya, kuma lalle sun dawo kuma wa qatalu, suka kashe Yahya, wa iradati qatl Isa, kuma suka so su kashe Isa. Fa qatalu insanan bi tahwilillahi amalahum, suka su kashe wani mutum, fa qatalu insanan, suka kashe wani mutum maimakon Isa, yanda Allah ya juya aikin su ala zalika rajul, akan wannan mutum, badal Isa, maimakon Isa. Fa qatalahum, so fa qatalatuhum, sai suka kashe, sai Nasara ta kashe wannan bawan Allah. Ana sai su mutanen nan da aka ce za a sake turo da su suka kashe su sharra qatla, mafi sharrin kisa. Thumma kadhabu Muhammad, sannan kuma da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya zo, wa sullita alaihim, Allah ya ba su nasara akan shi, bi qatli Quraiza, Annabi ya kashe Bani Quraiza, wa nafi Nadir, Bani Nadir kuma aka kore su daga Jaziratul Arab, wa darbal jizya alaihim, kuma aka doka jizya wanda ke kaskanci na kansu. Wa ja'alna jahannama lil kafirin hasira, kuma muka sa jahannama ita ce hasir, mai zagayewa, mai kewaye da kafirai, kamar yadda kurkuku take wa mutane. To wannan shine tafsirin malam, yadda kuma haka mafi yawan masu tafsiri haka suke bi. Akwai wani malami a Palestine ya karanta wayannan ayoyi, ya ce shi yana ganin abin da yake gani, ayoyin nan suna maganan nan gaba ne daga zuwan musulunci. Wato yaƙin da ake a Baitul Maqdis yanzu haka, Isra'il ne suke da wata aƙida, su suna da Almasih, Almasihu Isa ibn Maryam wurinsu ba shi ne almasihin gaske ba, ba shi ba ne. Suna nan suna jiran na gasken ya zo. In ya zo zai kafa daula, kuma za a mayar da wannan masallacin Masjid al-Aqsa, Baitul Maqdis, za a mai da shi wurin ibadan Yahudu, mayarwa na uku, domin na farko wanda Suleiman shi ya gina da umarnin mahaifin shi Dawud, suna kiran shi Haikal Suleiman, Solomon Temple. Sai kuma Allah ya aiko musu Bukhtanas, wato sarkin Farisa, ya zo ya rusa shi, ya shiga ya khilalal diyar, ya kakkashe su, ya kwashe su, aka yi da su Iran, ƙasar Iran yanzu ko ƙasar Iraq ta yanzu, aka bautar da su. Ana cikin haka aka samu wani sarki Cyrus, sai ya ji tausayinsu ya mayar da su, sai suka sake gina haikal, gini na biyu. Da suka yi gini na biyu, sai Allah ya kawo Romawa, su kuma suka shiga suka sake lalata wannan gini, suka kakkashe su, suka bautar da wanda za su bautar, suka riƙe ƙasar tana hannun Romawa. A cikin irin wannan yini ne Isa Almasihu ya bayyana, ƙasa na hannun Roma, domin in duk wanda ya duba tarihinsu, ai Yahudawa ne suke gaya wa Romawa su kere shi, don a cikin irin wannan ya bayyana bayan an gina, bayan sun rusa rusa na biyu. To yana nan ba a sake gina shi ba sai da musulmai suka zo, Umar bin Khattab aka sallama mishi wurin, musulmai suka gina masallacin Baitul Maqdis yadda yake a yanzu. Wanda zai ga map ɗin, akwai Sakhratul Qubba daban, dome ɗin nan daban, ba masallaci ba ne. Masallaci na nan gefen shi. Yawanci Yahuda ba sa sa shi a labaru, Domin nan ne haikal na Suleiman yake. Suna so su rusa shi su sake yin gini na uku, domin a aƙidar su cewa Almasih in ya zo a nan ne zai mulki, nan ne za su yanka ƙurban, wato ragunan da za su yinka kusantar Allah da shi. To sai ya kasance suna so su rusa shi domin zuwan Almasihu, domin abinda littattafan suke gaya musu cewa duk wanda zai raya wannan gini na ukun shine annabin ƙarshe na gaske. Saboda ka su a wurinsu, mu musulmi yanzu, farko dai kun san Suleiman alaihi salam ba zai gina wurin da za a bauta wani ba Allah ba ko? Saboda haka masallaci ne. Kaga mu Allah ya ce subhanallazi asra bi abdihi min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna hawlahu ko? Wurin mu masallaci ne, domin wurin sujada ne, wurin bautan Allah ne. Ashe kenan masallaci na farko, mun yi magana da yaran mu, masallaci na farko shine wanda Annabi Suleiman ya gina. Sai Bukhtanasar, shugaban Roma, shugaban Farisa, ya zo ya lalata shi. Bayan wajen shekara 400 da aka sako su daga bauta a ƙasan Iraq, suka dawo suka sake gina shi, amma ba irin gini na farko ba. Kun ga gini na biyu kenan, shi ne ake cewa Second Temple. Suna na kuma suka ci gaba da barna, sai Roma suka zo, domin lokacin Farisa ne ta samu galaba kan Rome, sai kuma Rome ta samu galaba kan Farisa. Wannan Second Temple ɗin nan Roma suka lalata shi, kuma suka ɗauke ƙasar tana hannunsu har Isa alaihi salam ya bayyana. To ba wanda ya karɓi wannan ƙasa daga hannun Romawa sai musulmai. Khalifa Umar bin Khattab radiyallahu anhu da ya karɓe ta, suka mai da wurin masallaci irin masallaci musulmi. Saboda ka mu a wurinmu ginin nan na uku da suke tsammanin za su yi shi yanzu, ai an riga an yi shi, ko ba haka ba? Mu wurin ma an riga an yi shi. Kamar yadda Yahudu suke bankaura suna jiran Almasihu, mu mun san ai Almasihun ya zo ko? Almasihu Isa. To haka yadda suke jiran su yi synagogue na uku ko temple na uku, mu mun san an riga an yi shi, shine wannan masallacin. Wannan bushara ce ga mu musulmi, bushara babba, domin sun yarda cewa wannan masallacin da za a yi ko temple ɗin da za a yi shine na ƙarshe, kuma shine ya nuna annabin gaske. Bushara gare mu, tunda mun san Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine na ƙarshe, Allah ba zai taɓa ba su ikon ƙara rusa wannan masallacin ba, ba za su iya rusa shi ba har tashin kiyama, domin wurin mu uku ya cika. To cewa za a yi na ukun nan, har da Kirista ma wasu sun yarda cewa za a sake yin temple na uku, domin a cikin shi ake yanka raguna, ake abubuwa, ana kusantar Allah da shi da qurban. Suna tsammani za a sake dawowa a yi haka har yanzu. To manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana ƙarshen zamani za mu zo mu yaƙi Yahud, Allah zai tattaro su, ji ina bikum lafifan. Allah ya ce ƙarshen zamani in wa'adi na ƙarshe ya zo, Allah zai tattaro Yahudu daga duniya gaba ɗaya ya sa su a Baitul Maqdis. Bayan ya tattara su, sannan za a yaƙi tsakanin Yahud da musulmai, Yahud da hulafa'insu da masu bin su, mu kuma musulmi da hulafa'una da masu bin mu. Shi yasa in ka lura yanzu duniya hakikanin gaskiya ta kasu kashe biyu: Yahudawa da masu goya musu baya, sannan kuma musulmi da wayanda suke da ƙarfin da za su iya yaƙin wayancan, har yanzu ba su nuna goya muna baya ba. Amma me? Allah mai iko ne, Allah mai iko ne. Ana samun canjin shugabanci da canjin addini, yadda musuluncin da yake yaɗuwa, in musulmi sun samu super power suna goya baya su, su ma wancan super power suna goyon baya su, to gaskiya za a yi wani yaƙi da su ma suna kiran shi Armageddon. Wani yaƙi ne, ƙarshen yaƙin tsakanin sharri da alheri za a yi shi. Yana nan cikin Bible, kuma mu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana hadisi: la taqumu sa'a hatta yuqatilu muslimuna al-yahud.
Sai musulmi sun yaƙi Yahud, fa yaqtuluhum almuslimin, musulmi za su kashe su, hatta yahtabi alyahud min wara'i hajar, har sai ba Yahudi ya je wayan dutse, aw shajar, ko iccinya, fa yaqulu ash-shajar al-hajar wal shajar, wannan dutse da iccinya nan su ce: "Ya muslim, ya Abdullah, kai musulmi bawan Allah, hadha yahudi khalfi, ga wani bai yahudi bayana, fata'al faqtulu, zo kashe shi, illa al-gharqad, sai wani icce mai kaya, fa innahu min shajaril yahud." Shi in bai yahudi ya laɓe ba zai ce zo ba, ba zai laɓe, ba zai nuna shi ba. Wanda ya nuna kenan za a zo a yaƙi Yahuda da hulafa'insu da kuma musulmi da hulafa'insu, za a yi wani babban yaƙi yana nan zuwa. Shi yasa kowa ke ɗarɗar da wannan yaƙi na ƙarshe da za a yi. Allah ya tsare mu, ya ba mu nasara, ya ba mu ikon zama a ɓangaren da yake gaskiya, domin gaskiya zo mutane sun ruɗe, a zo a cakuɗe ake. Amma abin sani cewa Yahudawa abin da suke yi na ɓarna yanzu ba su taɓa yin shi ba, ko lokacin da Bukhtanassar je da mutanen Roma ba su taɓa yi kamar na yanzu ba. Yanzu wallahi kashe yara suke yi da jiragen sama, su saka bom, mutane na sallah a hana su, hana mutum. In afara'aita alladhi yanha abdan idza salla, mutum na sallah su hana shi, mace su taka ta, duk ɓarnan da ka sani suna yi. Amma gashi nan alamul islami yana kallo, ba wai yana kallo ba ne, duk wani musulmi da ka sani yana mai ciwo a zuciya, duk wani musulmin kirki yana addu'a Allah ya taimake su ya ba su nasara. Abinda ake yi, an sa muna takunkumi ne, an kasa ƙasashen musulmi duwailat, gari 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 gari. A wayannan duwailat ɗin nan kuma sun tabbata hukumar da ke danne musulmin nan hulafa'un Yahudi ne, sun tabbata suna tare da Yahudi hukumomin, wanda kuma zai yi da farko yana tare da su, amma in ya bijire yanzu za su juya mishi, kamar Saddam. Saddam akwai da muna Maka, manya-manyan malamai sun gudo daga Iraq lokacin da suna Hizbul Ba'ath, sai maganar Larabci kawai, ba kabilanci ba addini. Amma da ƙarshen rayuwar shi da ya koma tijahil islami, bayan da shi ya ta koran malamai, ya ta abubuwa, sai kuma su Yahudawa nan da suke taimaka mishi yana yaƙin musulunci kuma sai suka zo sai mai su suka yaƙe shi. Gaddafi shi ma haka, shi ma ya yi ba abin da bai ba na ɓata addini da sauransu. Wai ma masu gadin shi mata, ai kun san daga wannan ba addini ko? Amma daga ƙarshen rayuwar shi, shi ma ya nuna ittijah cewa ba zai yarda da imperialism. Shi kenan sai da suka tabbata shi ma aka mai kashe shi. Nan muna abin nan Murtala. Murtala, in akwai wani number one person shugaba da ya fito ya ce a yaƙi corruption, ba shi ba ne? Me yake da bai da komai, ko dai don ba gidan gwamnati ma bai shiga ba, yana nan gidan da ke kwanal ɗin shi, bai da komai, amma wai an kashe shi corruption. The deficiency of Murtala Muhammad has been detected. Shine abinda kun san ce detecting abu, kamar an sa wani abu kan Microsoft ana neman a yi detecting wani bacteria, yani laifin shi a yi detecting, sai an yi bincike ma za a yi detecting fa, amma suka kashe shi. Yahudawa ne suka sa kashe shi, ba wani abu ne, domin ya tsaya na so ya bai da mu 'yantattu. To haka suke bi. CIA sun fito sun faɗa, mun yi ta kashe shugabannin ƙasa, sun fito, mun yi ta kashe shugabannin ƙasa. To shi yasa in kuna zaɓen shugabanni, ku zaɓi shugabannin da kuka san suna da kishin ku, ba za su zama 'yan koren Yahudawa ba, masu yi ma Yahudawa in dai su ko dai su danne musulmi, ko in arzikin ƙasa ne su ɗauke shi kwashe su ba su kansu. Kun san Allah ya ce duribat alaihim dhillatu aina ma thiqu illa bi hablin min Allah wa hablin min nasi. Allah ya ɗora musu talauci da kaskanci sai dai wata igiya daga Allah daga mutane. Yahudawa daga mutane suka dogara. Ƙasan Falastin ɗin nan babu ko ƙwayan mai ɗaya ɗigo babu shi. Ƙasar Larabawa, duwal Khalij, ga sunan duka suna da mai. Sai a ɗebi mai da ƙasashen Larabawa ya shiga cikin jirgin ruwa da tutar America. Da ya shiga Red Sea ya kusa Isra'il, sai a cire tutar America a kafa tutar Isra'il.
Sai aka yi musu mai. Su ba sa jiragen su, kowane daƙiƙa akwai jirgin yaƙin Isra'il a cikin sararin samaniya. Ina suke samun man jirage? Ina suke samun man motocinsu da tanka ɗinsu? Duk daga ƙasashen Larabawa ne. Waye Hamzatul Was a ƙasar America? Kuma sun sani, domin duk wani a cikinsu kuma wanda ya ce zai saba musu, yanzu nan zaka ga an yi gaba da shi. Saboda haka abin da ya rage, Allah ya ce la taqumu sa'a hatta yuqatilul muslimuna. Musulmai da aka danne su din ne za su yaƙin. Kamar yadda na gaya muku kuma har yanzu, abin da ya hana Masjidil Aqsa, abin da ya hana a taba shi, musulmai ne, musulmai kuma mafi yawa matasanmu. Kuma me makaminsu? Wannan dutse. Shi yasa ana su taba shi. Amma suna nan suna yunkuri. Ko yanzu ɗin nan Netanyahu da suka sake dawo da shi, yunkurin zai sai sun rusa wannan masallacin. Shi yasa jiya nake ta gaya muku, ya kamata in wannan abun ya lafa, don Allah a yi ƙoƙari a yi shiddar rihal. Annabi sallallahu alaihi wasallam, la tushaddu rihal ila thalath. Ba a yin tafiyan ibada sai wurare uku: masjidi hadha, wato masallacin Annabi na Madina, wa Masjidul Haram da Baitul Maqdis. Wurare ukun kawai ne ake tafiya ibada. Ba a zuwa kabarin wani, ba a zuwa wani masallaci, ba a da sunan wai ibada, sai wayan na masallatai guda uku kawai. Saboda haka ya kamata yanzu mu haɗa wannan ibada da kuma tsare wannan masallaci, domin a wuyan musulmai yake, ba wuyan hukam ba, a wuyan musulmai. Musulmai su ga sun tabbata suna shiga wannan masallaci suna ibada, don a san cewa wannan masallacin ba wai na Larabawa ba ne, ba maganar Larabawa ne. In maganar Larabawa ne, mafi yawan Falastinawa asalinsu ba Larabawa ba ne, ajam ne suka haɗu da Larabawa, amma asalinsu ba Larabawa ne. Saboda haka mu tsaya mu ga cewa wannan masallaci an kare shi kuma bai salwanta ba. Sannan kuma yaƙin ƙarshe da za a yi, babu tsaka-tsaki. Ko dai kana tare da alheri ne, ko kana tare da sharri, ko kana tare da musulmi, ko kana tare da Yahudu. Babu tsaka-tsaki, babu neutral, imma ma'al muslimin ya imma ma'al yahud. Allah ya shirya da mu, Allah ya ba mu nasara kansu, Allah ya ba mu ikon galabar zuciyarmu. Inna hadha alquran.
إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
To Allah ya ce mana ga wata ni'ima, wani babban abu da ya ba mu. Inna hadha alqur'ana, wannan littafin nan, yahdi lillati ay tariqati allati hiya aqwam, a'dal wa aswab. Lalle Qur'anin ne yana shiryawa zuwa wannan hanyar da tafi miƙewa da tafi kuma samun sawabi da daidaita. Wa yubashshirul mu'minina alladhina ya'maluna as-salihat, kuma yana ma mu'minan da ke aiki na ƙwarai, ayyuka na ƙwarai, anna lahum ajran kabira, suna da wani lada babba, ai fi dunya bi an yaj'alahum azza, suna da wani lada babba a duniya domin zai ba su izza da ƙarfi. Wa yuthibuhum, kuma ya ba su lada ko wa yubawwi'uhum fil ard, kuma ya tabbatar da su a cikin ƙasa, ya ba su izza da girma da mulki, tabawwa ne har da mulki. Wa fil akhirah, kuma lahira, bi an yudkhiluhum aljanna, ya sa su aljanna, wa yarda anhu, kuma yarda an su. Wannan Qur'ani. Wata rana akwai Umar bin Khattab ya je wani gari Asfan, kusa da Jidda yake, da wali wanda yake Makka, kamar gwamnan shi a Makka, ya je, Umar ya zo Asfan, sai ya ce bari ya je ya gan shi a wuri. Yana zuwa wurin shi ya ce, a kai in ya kabar Makka, waye ka bari a Makka? Yana maka na'ibi. Sai ya ce Ibn Bazza. Ya ce wani Ibn Bazza? Waye haka Ibn Bazza? Ya ce maula minal mawali, ina cikin irin yantattun bayin nan ne. Shi ne ya ce a taj'al ala nasi maula, za ka sa kan mutane bawa? Sai ya ce innahu qari' kitabillah, ai makarancin Qur'ani ne, wa ya'rifu fara'id, kuma ya san iya rabon gado. Sai Umar ya ce Laqad sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, lalle fa na ji annabi yana fara, inna Allah la yarfa'u bi hadha alkitabi aqwaman wa yad'u bihi akharin. Lalle na ji annabi ya ce zai ɗaukaka wayansu mutane da wannan littafi, kuma ya ƙasa da wayansu mutane domin wannan littafi. Su waye zai sama da su? Wanda suka riƙe littafi, Allah zai sama da su. Kun ga wannan maula ne, bawa ne cikin Quraysh, ƴaƴan tabi'ai da ya nan. An ce bayan tabi'ai ƴaƴansu irin su Abdullahi bin Umar, wannan kamar Abdullahi bin Umar, shi babban malami ne. To amma Nafi' maulan shi har ya fi Salim ɗan shi zama babban malami. Sai zama mawali ne, ko ilimin nan gaba ɗaya ya koma mawali. Kuma shine ake tsoron ma musulunci lokacin da musulunci ilimi ya koma asghar, ƙananan mutane, ana tsoron ma musulunci. Domin za su yi magana, khalifa ba zai ji ba, shugabanni ba za su yi ba, ashraf ba za su ji ba. Mutane sun fi son su ji wa'azi wurin wanda yake daidai da su ko wanda yake sama da su, amma yana ƙasa da su zai taɓa ɓatu ne, ba su ji shi ba. To shine in ilimin ya koma wurin ƙananan mutane ko ƙananan yara a shekaru, yaro ka zo cikin manya ga kowa dattijo, gemu ya yi fari, ka zo kana wani wa'azi ya dai kana wani tsanani, za su ce ƙuriciya ce kawai, ku ƙyale shi, abinda ma yake faɗa ba za a ji ba. Shi yasa an fi son manyan su yin kai. Shi yasa manya ku ballabewa, kun bar yanzu saha kowane yaro ya taso kan TikTok ko kan wannan su ta wa'azi. Wannan wa'azin nasu bai da tasiri fa, sai dai ƙara rarrabe mai al'umma. Amma dattijo ya fito yana magana, yana bayani, kada ku ga abu ku yi shiru, ku ƙyale mutane. Shi yasa wannan siyasa da ta wuce, akwai cikin dattijan arewa, ko da yake bai fito kuru-kuru ba, amma ya yi ƙoƙari. Irin su ne ya kamata su fito su lura da al'umma, suna ce musu, ku jama'an nan fa, kar ku bar wannan mulkin, ba ku da komai, kar ku bar wannan mulkin ya kuɓuce muku. Ko ba ku ji shi ba? Kun ji shi ba? A'a, kakka ambaci kowa, ba shi ba ne. A'a, to shi ma ba sai kun faɗi mutum ba, ba sai kun faɗa ba. Abinda nake ƙoƙarin nan, manya ku bar yin shiru, magana ku ce take a tasiri, maganar yara ba ta tasiri, sai dai su yaran a yi amfani da su karnuka. An ce ana ba a cin gari sai da me? Dawa? Da ɗan gari. Kun ji an ce da tsohon gari? Duk samari ne yara su zo su sayar da ku, su kai ku kasuwa su yi ciniki su sayar. Amma dattijai, shi yasa ba a son dattijai su laɓe. Saboda haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah na ɗaukaka wasu mutane da Qur'anin nan. Kun ga kenan littafin nan mu riƙe shi da kyau, amma mu riƙe shi da gaskiya da ikhlas. Shi yasa abun bushara, duk anguwar da kaje, har dai garin Kaduna, duk anguwar da kaje ga islamiyya, ka ga yara masha Allah suna tilawan Qur'ani, suna riƙe Qur'ani duk inda kaje. Ina ji kuma arewa ma haka ne. Tun dai da fitowar wa'azi, muna godiya ga Allah. Wannan mutanen nan da kuke suke wannan karatun nan, ba yau ne za ku ga amfanin su ba, sai gaba. Lokacin da su ne za su zama kansila, su ne za su zama chairman local government, su za su zama governor, su za su zama minister, kuma insha Allah cikin su ya zama mai president. Za ku ga bambanci.
Insha Allah.
Makarancin Kur'ani president, ai an gama yawo.
An kai ƙarshe.
A har to shedan ya gama yawo. Shedan ya gama dace. Shedan ya gama yawo. Domin zai karanta da Allah ya ce wa amruhum shura, kuma zai karanta wanda Allah ya ce wa shawirhum. Ba zai ɗauki ra'ayin shi ba ya ce shi za a ya zai shawara da mutane, zai ce mai Allah yake so, kuma zai zama tausayi. Walau kunta faddan ghalidhal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. Zai zama yana da tausayi, ba zai kawo wani doka da za ta kuntata muku ba. Ko da za a yi hanya a wuri, za a kira ka ce, bawan Allah, kaga hanya, kamar yadda Umar ya da zai gina masallacin abin da aka ce na abin nan ne, wasu marayu biyu ya kira su ya ce a saya. Zai gina hanya, ba zai ce zai kira ku masu wuri duk ku zo, nawa ne compensation, a kiyasta a baku wani wuri, kuma in ma ka ce a gina maka irin gidanka a can, Domin an ɗauke ka daga nan a baka dai mai badal, ba wanda zai zo kawai rusa muku gida ba, gidaje wai yana hanya ba compensation, ko wanda zai zo ya kawo wani abu da mutane na cikin musiba. Kai, wani lokaci za su tafi fa wani abu, wani musiban nan wakila in dai ba mu ci gaba da tadarru'i zuwa Allah ba, shekara 20 ba za mu fita daga musiban nan ba. Shekara 20, domin an dasa dafi, an lalata economy, an ciyo bashi, an hargitsa ƙasa. Yanzu abin da ake ƙoƙari reconciliation, ya za a yi haɗa kan mutane? To kuma ba yi gaskiya ba, ya za a yi haɗa mutane? Dole sai an dawo an warware, an yi gaskiya. Domin mutane biyu ne, wannan na cewa nawa ne, wannan na cewa nawa ne, wannan na cewa nawa ne. Ba sai a ce hatu burhanakum ba, kawo hujja ka ba. Sai a ce a'a, sai alƙali zai ce a'a, kai baka da gaskiya, kai wannan ne mai da gaskiya, ba tare da hujja ba. An bar rikicin kenan. To tun da alƙali bai yi ba, wani abu zai yi, za su fara faɗa. Shi na ke gaya musu, mutanen nan kun ce za ku canja kuɗi, muka ce muku ba zai yiwu ba, kuma gashi bai yiwu ba. Yau in na je banki sai a bani tsohon kuɗi. Shin abin da na faɗa ba gaskiya ba ne? To me yasa tun lokacin da na ce ba zai yiwu ba, me yasa kuka ƙi? Kun gane? To kuma miƙa mulki a irin yadda halin da muke yi ba zai yi ba, zai ɓata Najeriya, zai kawo rikici a cikin Najeriya, zai kawo. Saboda kafin ku miƙan nan, a fito da alƙalai su fito su yi bayani, su ce wane ya ci, wannan bai ci ba, ga dalili. Wanda kuma bai ci ba ya yadda an kada shi, wanda ya ci kuma yadda shi ya ci. In ba haka kuka yi ba, za ku mu da fitina, za ku mu da fitina. Kun na gaya muku yau ko haka ba wai gaibu muka sani ba, abu ne in ahsantum ahsantum li anfusikum, abinda Allah ya ce kenan. Saboda haka muna fata mu haɗa kanmu gaba ɗaya, mu kada mu yadda wani rigima ya tada shi tsakaninmu, mu bi haƙƙinmu a hankali mu same shi. Domin me? Duk wata rigima da za a yi, mu za cuta, mu ne almajirai, mu ne talakawa, mu ne aka cuta ƙasar nan. Saboda haka rigima ba tamu bace, magana haɗin kai ne, amma mu tsaya da shugabanni a neman muna haƙƙinmu, a samo muna mafita daga cikin wannan al'amari. Allah ya taimake mu. Saboda haka wannan Qur'anin ku riƙe shi, duk wanda bai sa ɗan shi islamiyya ba ya saka. Abinda kuma wani abu da ya kamata mu gane wanda ya fi ma islamiyya, Allah ya sa ku fahimci abin da nake nufi. Abin da ya kamata mu sake shine combined curriculum. Za a kare, ya hankuri, ya hankuri, ya hankuri, zauna, zauna, ya hankuri, ya hankuri, ya hankuri, zauna, zauna. Abin da ya kamata mu yi, kun ga abin da kake koya ma yaro shi kake so ya fito ya zama. Abin da ya kamata a yi, a yi combined curriculum. Mu koya ma yaranmu addini da fiƙihu da Ƙur'anin nan da hadis inda ya kamata a koya musu kamar Nawawi, da kuma koya musu ilimin zamani a lokaci ɗaya, har kada ya ga bambancin in yana karanta Kur'ani da yana mathematics, kada ya gansu daban-daban ne. Combine nan Sheikh Saba haka su malam suka fara da mu a nan Sheikh Saba. Har na tuna marigayi gwamnan Niger State Abdulkadir Kure ko senior ɗinmu ne, muka haɗu shi a Makka yana gwamnan lokaci, ya ce wallahi kaga wani abu, tun tayarwa da ake na sallan asuba a Sheikh Saba tun lokacin nan, ya ce mishi a lokacin, ya ce wallahi bai fasa tashi sallan asuba ba. Abun ne na inculcating, kai ga kana iya turancin har gwamna ya zama injiniya ne, misali ne, ya fi akan a raba su. Domin in an raba ilimin daban, wannan makarantar boko, wannan makarantar islamiyya, ba shine yan Boko Haram ma suke iya samun su ce na bokon nan ai ba musulunci ba ne, ga na musuluncin nan, ko ba shi ba ne? Mu inda muka taso yaushe ma zaka ce mana boko boko ba musulunci ba ne, dan ba mu ga duk ilimi ne.
Kuma mun gan shi a Malaysia misali, da wasu ƙasashe da suke irin Islamiyya daban da Musulunci daban. Sai ka ga yarinya ta sa jeans, ta saka T-shirt. Kun ga dai yarinya budurwa ta sa jeans da T-shirt, kun san dai ta fitowa fitowan da ba Musulunci ba ko? Saboda haka in ta zo masallaci, to a masallatan an rarrataye hijab, sai ta ɗauko ta saka hijabinta ta yi sallah. In ta ƙara sallah, ta rataye hijabinta, ta fita yadda take na Turawa. Domin me? Ƙwaƙwalwa ce ake ce mata ga kayan Allah daban, ga kayan duniya daban. Saboda haka rayuwarta ga na duniya daban, ga na addini daban. A'a, da duniyar da addinin cakuɗe suke. Cikin addinin akwai duniya, cikin duniyan akwai addini, a cakuɗe suke. To in an samu combined curriculum, amfanin shi, yaro ya je ƙarfe 8 misali, ya dawo ƙarfe 3, duk ya haɗa subject da curriculum ɗin. Kun ga zai tashi ya huta, ya zo homework, dare ya kwanta, gobe ya dawo, ba ruwan shi da kuma ya sake shiri zuwa wannan. Abin da ya sa muka ga haka, da muka raba makarantu, yaro ya dawo ƙarfe 3, ka ce kuma ya je Islamiyya, ya je zuwa ƙarfe 6, ya dawo ya gaji, homework kuma bai iya yi. Sai ya zama a matsalan ilimin zamani wanda muna so ya zama likita, muna so ya zama injiniya, muna so ya zama architecture, muna so ya zama kaza, historian, lawyer da sauransu. Musan fa muna munafasa ne da wa'yansu mutane, ba mu kaɗai ba ne. Saboda haka yaron mu da ke physics ba zai zama daidai da mai physics ɗin wayancan ba, dan bai ba physics lokacin da ya ba wayanda suke ba shi ba. Sai zama kullum mu ne a baya al'amarin wannan, da kuma shi ne ake yaƙin mu. Wallahi ba a yaƙe mu dan ba mu iya Qur'ani ba, ba a yaƙe mu dan ba mu iya sallah ba, an yaƙe mu ne dan ba mu san yadda za mu sarrafa ƙarfe ba, bindiga da tanka da jirgin sama da wannan, da shi ne suke haka mu, da technology da shi suke haka mu. Ashe kenan ya kamata mu yi haka, mu yi irin wannan combine abin da ni na gurin mata na iya yin wannan haka, alhamdulillah. So in masu makaranta suna son irin wannan, za a iya basu yanda akwai fiqh, akwai Qur'an tahfiz, akwai hadith, akwai kuma lugha Arabiyya. Lugha Arabiyya ɗin nan an jazza'a shi zuwa shekara 6 daga primary har zuwa secondary school, mutum za su iya koyon Larabci yadda ma za su iya shiga Kulliyatul Azhar ko ina. To haka ya kamata mu yi, Allah ya taimake mu.
وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
To wa annal ladhina ay wa yunzir al kufar, shi Qur'ani kuma yana gargaɗi ga kafirai cewa annal ladhina la yu'minuna bil akhirati, lalle wa'annan da ba su imani da ranar ƙarshe, wato na ƙarshe, a'tadna, mun musu tanadi, a'tadna lahum azaban alima, mun musu tanadin wata azaba mai radadi, mu'liman, wa huwa an-nar, ita ce wuta. Wa yurshidu al-Qur'an aidan al-insan, kuma haka nan mutum yana shiryar da mutum kaifa yad'u rabbahu, ya ma za ka yi addu'a, sai Qur'an ya nuna maka yadda za a yi, liya fi ijabatu, domin ka samu dacewa da ansawa Ubangiji. Iz al-insan la yarfu mal khayra li nafsihi wa ma sharra alaiha, domin mutum fa bai san menene alheri akan shi ba, kuma menene sharri akan ta ba. Saboda haka ma Allah sai ya koya maka yadda zaka kira shi. Wa yad'u al-insanu.
ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا.
To wa yad'u al-insanu bishar, haka nan mutum yakan yi addu'a da sharri ala nafsi, da sharri akan kanshi da halin shi, idza dajar, in lokacin da ya hushi. Wa huzifatil wawu yad'u lafzan li suqutiha fi lafz lil iltifat as-sakinain, wato mutum yakan yi kira da sharri, du'a a lokacin da yake addu'a shi ka du'a lahu bi khair, yana neman shi addu'a da alheri, amma ya kira wa kanshi sharri. To wannan yana faruwa fil ilhah, illa annahu yustahabbu lahu fil khairi wa la yustahabbu lahu fil sharri. Ana son mutum ya doge in wurin addu'a alheri ne, ya yinka ilhahi, ya yi ta roƙon Allah, kada ya gaji, kada ya ce Allah bai ansa ba, ya ta roƙo, ya ta roƙo fa. In kai roƙo Allah ɗayan uku, ko Allah ya baka Ainihin abin da kake nema. Misali, ya Allah, ina neman ka bani mota. To ba a son kuma ta'addi a du'a. Ka ce, ya Allah, ina son ka bani mota Jeep Toyota model 2000 and kaza, faran mota. Wannan ta'addi ne, ba addu'a kake ba, kana gwada Ubangiji ne. Kawai ka ce, Allah ka bani mota, Allah ka suturta ni da mota. Na ɗaya kenan. Ko dai baka ainihin abin da kake so, ko Allah ki baka mota a yanzu, ranar tashin kiyama sai Allah ce, ka san wannan addu'an nan da kai mun na neman mota, to ga wannan abu. Sai ka ce, ya Allah, na fi son wannan da akan waccan da ka bani. Ko Allah ya hana ka mota domin ya kaddara maka in ya baka motan nan fa hadari za ka yi ta kashe ka. To ka ji daɗi da Allah ki baka? Eh? Eh mana, ka ji daɗi da Allah ki baka. Ashe in ka roƙi wani abu Allah ya hana ka, kuma ka gode Allah cewa Allah ya hana ka. Kaga yarinya kana so ka aura, ya Allah wance wance wance, ya Allah wance wance, kullum wance, sai kuma wani ya zo ya aure ta, sai ka ce alhamdulillah, alhamdulillah. Ba ka san watakila ita ce ajalinka ba. Haka ita ma tana so wane zo, wane zo, wane bai zo ba, ya Allah ka haɗa ni da wane, Allah bai haɗa ki, sai Allah ya haɗa ki da wani, ki gode Allah, alhamdulillah. Shi yasa ku nemi alheri, wato duk inda kai addu'an, kai ilhahi, kai ta addu'an, kuma ka yarda da sakamakon. Allah ya shirya da mu. Wa kana al-insan, kuma mutum ya kasance, ya ce ka qaulihi ta'ala, law ajjalallahu lin-nasi sharra istijalihim bil khair laqudiya ilayhim ajaluhum. Da mutane sukan gaggauta da neman sharri yanda suke neman alheri, to lalle Allah da ya hukunta akan ajalinsu akan su. Al'aya, wa kana al-insanu jinsi, wato jinsin mutum da ajul, Allah ya shi da saurin gaggawa bi du'a, cikin addu'a, ala nafsi, akan nan shi, akan kanshi, wa adamin nazari fi aqibatihi, da kuma bai iya jinkirin ya ga yaushe Allah zai kawo ƙarshen wannan al'amari da ya roki Allah. Sannan du'a ala nafs, mutum wani lokacin ya hushi yakan yi makan shi addu'a, ya ma iyalin shi ko ya ma yaron shi ko wani abu don hushi, il'an il'an il'an. To wannan baya da kyau. Zai yi lokacin da kai wannan addu'a lokacin istijaba ne, sai kawai Allah ya karɓa. To saboda haka mutane su ji tsoron imma ƴan uwansu addu'a da kuma musulmi. Waja'alna al-laila.
وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم، لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا.
To da cikin abubuwan da Allah ya ce waja'alna al-laila, a an gama ko? To shikenan.
Ga masu abin da
To.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Alhamdulillah.
Alai guda 50 yana malam tashi a cikin addu'a.
To Allah ya saka mishi da alheri.
Wata baiwa Allah ta kawo naira 10,000 a ba ma kwamitin zakka.
A mai dubu nawa? Shine wannan kuɗin?
10,000 ne, a ba kwamitin zakka.
To masha Allah, Allah ya saka mata da alheri, Allah ya mata albarka dukiyarta.
Allah ya malam, wasu mutane wani gari nan ana kiran garin Niyara. 'Yan fashi da makami sun shigo garin kuma sun kwashe mutane kusan 12, suna neman miliyan 50 a wurinsu, suna roƙon malam ya sa su a cikin addu'a, suna cikin wannan musiba.
To Allah ya fitar da su daga cikin wannan musiba, kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya cikin ƙasar nan.
Sai a ƙarshe suna roƙon malam da Allah ko zai nasiha a kuɗin aikin hajjin bana kusan miliyan 2.910. Suna roƙon malam da Allah ko zai yi kira ko za a samu sauƙi a cikin wannan.
Wato abin nan, a'a, Wato walillahi ala nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabil. Hajji liman istata'a sabil. Sabil shine mutum na da ƙarfi, lafiya da kuma guziri. Wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa. Mutum na da guziri. Farashin abubuwa tashi suke yi.
Saurara.
Komai da kaje saya yanzu zaka ga ya tashi. Sannan kuma musulunci a mazhabinmu Malik ibn Anas ba a ɗaukan kuɗin baitul mali a ba fakiri ya je haji, sai da ɗauki kuɗin baitul mali a yi asibiti, a yi makaranta, a gyara wa mutane hanya, a yi wani abu da zai amfani al'umman musulmi. Kun ga kenan in za a bi shi a musulunce, in za a bi shi a musulunce, inda kuma gwamnati na aikin da ya kamata a yi, to bai kamata a ɗauki kuɗin baitul mal ba a sa shi cikin kuɗin masu zuwa haji. Domin dama Allah ya ce ya sa hajji ne akan wanda zai da yana da kuɗin da zai biya ya je ya dawo, ya biya kuɗin hotel, ya biya kuɗin motar shi, ya je ya dawo. Private ne, private ne. Amma kuɗin dukiya akwai abubuwa na makarantu, na asibiti, na hanyoyi, na abubuwa wanda ba a yi. Yau in ka ce in ce gwamnati ta ɗauki wannan kuɗin ta saka don alhaji da ce 200,000 su je haji, to ina miliyan dubu ɗari, miliyan 200 wanda suke zaune wanda ba makaranta, malamai ba biya su ba, yan pension ba biya su ba, wayannan kuɗin sai ka ce ka sa a haji, kana ji ya addini ne? La, ba addini ba ne. Addini shine a yi a sa kuɗi inda ya kamata a saka. Amma in ba za a sa inda ya kamata ba, shin ya kamata a taimaka wa alhazai? Ya kamata. Kun gane fikihun? Kawai ne ya je ya ce fa gashi abin nan, mutane nawa ke zuwa alhaji? Ni hakikanin gaskiya, ko da ɗan uwana ne ko wani nawa na ji bayan na san ya je haji, ya je haji, sai ce mu a gani na je umra ko gani na je haji, gaskiya ni ina ganin laifin shi. Domin na san wuraren da mutane daga ƙauye, daga ina suna cewa don Allah makaranta muke so. Ba wata islamiyya da zan je a ƙasan nan, a gidan nan, a nan garin, in ma suna neman ƙarin aji, in ma suna neman littattafai, in ma malaman su ba a biyan su kuɗi, to da ka je hajjin nafila gara ka gyara makaranta, domin wannan sadaqatun jariya har bayan mutuwanka kana samun lada. Amma haji fa kafaratu lima bainahuma ne, kafara ne, ya wanke ma zunubi. Amma kana zuwa Jidda ka fara kuma kalle kalle, an fara kuma yaba maka me, an fara yaba maka zunubi. Kun fahimta? Saboda haka mu yinka kashe kuɗin mu a sadaqatu jariya. Wanda ya je haji na farko ya alhamdulillah, ya zo na biyu ba laifi, kuma tsaya bayan shekara 5 6 ya je, wannan ba laifi. Amma dai haka kullum kowace shekara a haji umra, haji umra, haji umra, alhali ga mutane suna buƙatar abin da za su ci. Akwai Ibn Mubarak, babban tabi'i, ya fito daga Nisabur, daga ƙasan Afghanistan yake, ya zo da ayari suna wucewa a wani gari a cikin kusan Iraq. Sun yi nisa fa daga garinsu, da guzurinsu za su zo haji. Sai ya ga wata yarinya ta zo bola suna wucewa, ta ɗauki wani tsuntsu, macaccen tsuntsu, ta ɗauka ta shige gida. Sai ce a ji a binciko. Suka ce babansu ya mutu, ya basu ba komai, dole saboda haka su wurinsu mushe ya halatta. Sai kiya ayarin ya ce a'a, ba mu da hajji. Ya ce a ajiye kuɗi wurin wannan gidan su koma Nisabur. Wato ciyar da fakiri ya fi alheri akan hajji na taɗawu'i. Gaskiya mai son lada nake gaya ma, ba wai wani abin da mutane ke son su ji ba. Saboda haka dan hajji ya yi tsada, in ya yi tsada ne dan dala ta hau, abubuwa sun yi tsada, kakka damu. In baka da wannan kuɗin, mai da kuɗin ka yi makaranta mana, tunda Allah ya san baka da kuɗin zuwa haji, to ka je ka yi makaranta. Usman Sheikh Usman Dan Fodiyo, ko kiran sallah aka yi a ƙasar nan, kiran sallah to yana da lada. Dan me? Dan jihadin da yi. Amma taɓa zuwa haji? Bai taɓa ba.
Muhammad Bello bai taba ba, Abdullahi Bello wannan bai taba ba. Saboda haka ku bar rena sadaqatu jariya, ku bar rena jihad fi sabilillah da kuɗin ku. Allah ya taimake mu. To, fadal. Haka. Negligence a wurin wa? To hukuma za ta cika musu. Hukuma ta cika musu.
Bismillahi rahmani rahim. Darsu men hannde kaba'iru zunubi saba'i, aybeeji joweeɗiɗi mawɗi. Allah laamiiɗo wi: "In tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu", onon ɓiɓɓe Adam, to on ngoɗɗitake aybeeji mawɗi ɗi Ceniiɗo haɗi on, nukaffir ankum sayyi'atikum, min kefanay on aybeeji mooɗon mawɗi. Wa nudkhilkum, min nattinay on, mudkhalan kariman, nattinki mawki, nattirde mawndi. Allah laamiiɗo ɓesdi wi: "Allazina yajtanibuna kaba'ira al ismi", nuɗɗinɓe ɓe goonga kamɓe goɗɗinta dow aybe mawɗi. Wal fawahisha, e jeenuki, illa lamam, sey dey aybe hoy pamaroy. Inna rabbaka wasi'ul magfira, yaafuye Ceniiɗo maaɗa nge feecini dow ko moye. Ma hiya hazihil kaba'ir zunubi saba'i, in ɗume woni ɗi aybeeji mawɗi joweeɗiɗi? Fa an Abi Hurairata anin Nabi sallallahu alayhi wa sallam qala, o wi: "Ijtanibu sab'a mubiqatin", goɗɗite aybeeji joweeɗiɗi kalkooji. Qalu, sey higooɓe makko ɓe mbi: "Ya Rasulallah, ya Allah lilaaɗo, wa ma hunna, in ɗi aybeeji joweeɗiɗi kalkooji gimmin goɗɗitooɗi?" Qala, sey o wi: "Ashirku billahi, hawtuki Ceniiɗo e goɗɗo, wa sihiru, e sihiru, wa qatalu nafsi, wargo yonki, allati harrama Allahu, ɗum Ceniiɗo harmini e wara, illa bil haqqi, sey e kiita, wa akalu riba, e nyamki ɓesdaari dow ceede, dokka 1000, in rokkuma 1100. Wa akalu malil yatim, e nyamki marɗi ɓikkoy koy baabaaji maɓɓe maayi, wa tawalli, e waylitaako dogga, yawma zahfi, nyande konu, wa qazafil muhsanati, e faɗɗuki rewɓe nanguɓe ko'e maɓɓe daga jeenuki, muminatin, nuɗɗinɓe, gafilatin, ɓe annda woɓɓe worɓe sey worɓe maɓɓe. Muttafaqun alayhi. Wa rawa al-Hakim wa Bayhaqi an nabi sallallahu alayhi wa sallam qala, o wi: "Ma min abdin, wala goɗɗo maccuɗo, ya'ti salawatil khamsa, gaɗayɗo julɗe jowi nder nyalnde, wa yasumu ramadana, o suumo suumaye, wa yajtanibul kaba'ira sab'i, o woɗɗito aybeeji mawɗi joweeɗiɗi, illa futihat lahu abwabul janna, sey to en maɓɓitanii mo dammugal aljanna, yawmal qiyamati, nyande jaango, hatta innaha latasaffaqu, har kanjum aljanna to ɗum hollirima ɗum ɗoro hellugo. Summa tala, sey o jangi nde ayaare, o wi: "In tajtanibu kaba'ira ma tunhawna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum." To on goɗɗitake aybeeji mawɗi ɗi kanmi kuwon, to Ceniiɗo no yafanto on pamari ɗi hin ko da on ngoraaɗi. Mi ɗon toro Allah waɗa ngoren mawɗi pamari, Allah heɓtina en, Allah wartira en nder ummaatoore laamɗe wonde. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa aleykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه. اللهم
آمين.
صل. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
آمين.
اللهم إنا نسألك العفو والعافية.
آمين.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء.
آمين.
وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
الحمد لله.